Babi na 7. Ya gama bayanin yana kallonta, amma yadda yake tsammanin za ta yi murna, musamman saboda yadda kullum take yi masa zancen aure, sai ya ga ba haka ba ne. Ta yi shiru tana tunani sannan ta ce, "To Kamal, na ji duk maganganunka. 'Yar gidan Alhaji Zayyan Kantoma ka ce ko?" Ya ce mata i. Ta ce, "To shi kenan, babu komai, za mu yi waya da mutanen Yola in gaya musu. Sai su shirya su zo su je. Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya ce amin. Amma kuma sai ya ji duk babu daɗi. Ya ɗauka za ta cika gidan da hayaniya saboda murna. Ya kasa ɓoye damuwarsa ya ce, "Amma ya Kumbo, sai na ga kamar baki murna ba fa." Ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Na yi murna mana, ya za a yi auren ka in kasa murna?" Ya sake cewa, "Ko akwai wani abin ne? Ni ba na son gaskiya in ganki haka." Ta ce, "To tun da ka damu bara in gaya maka. Ni a ra'ayina da na yi niyyar haɗa ka aure da Maryam, amma ni ba na son auren haɗi. Daga kai har ita ba na son in takura muku ku yi abin da ba shi kuke so ba. So ne a ce da kanku kun fahimci junanku, kun kawo mana maganar, sannan mu kuma sai mu yi murna mu sa muku albarka. Amma tun da hakan bata samu ba, ni ba zan hana ka auren wacce kake so ba. Kamar yadda ban takura wa 'ya'yan ciki na ba, haka kai ma ba zan takura maka ba. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi baki ɗaya." Sai Kamal ya ji babu daɗi a ransa. Yana son Yakumbansa sosai kamar yadda take son sa. Ta yi masa komai a duniya, amma kuma yana son auren Aisha har cikin ransa. Bayan haka kuma ya riga ya yi mata alƙawarin aure har ya sanar da mahaifinta. In ya ce ya fasa yanzu saboda ya faranta wa Yakumbansa rai, bai kyauta wa Aisha ba, kuma shi ma baya jin zai iya fasa auren Aisha. Sannan ita ma kuma Yakumban, tunda har ta riga ta furta masa burinta, bai kamata ya watsa mata ƙasa a ido ba. Ta fi ƙarfin haka a gurinsa. Ya gyara zama ce, "Yakumbo, ki yi haƙuri, ban san da wannan ƙudurin a ranki ba. Ni ban taɓa kallon Maryam a matsayin wani abu ba face ƙanwata. Ita ma kuma na tabbatar kallon yaya take yi min, kuma kin ga yarinyar nan mun yi alƙawari da ita har na sanar da mahaifinta. Ba zai yiwu a ce na fasa ba." Yakumbo ta ce, "Ni ma ba zan so ka fasa ɗin ba. Cika alƙawari ai shine cikar mutum." Kamal ya ce, "Amma Yakumbo, ni a gani na zan iya auren Maryam, amma ina son a fara yin wannan ɗin tukunna. Idan mun yi settling komai sai a yi maganar Maryam ɗin. Ko ya kika gani?" A take ga fuskar ta ta washe ta ce, "Hakan ma yayi. Dama shi namiji ai mijin mace huɗu ne, don haka ba zan ce lalle Maryam kaɗai za ka aura ba. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya baki ɗaya." Ya ce abin ya tashi ya fita yana jin zuciyarsa babu daɗi. Ya kasa tantancewa idan abin da ya daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Ana gobe za a zo tambayar auren Aisha, suna zaune a falo ita da Gwaggo. Khadija ta fice kamar kullum. Sai suka ji sallama, suka amsa kawai sai ga Shema'u ta shigo, ido a kumbura alamar an sha kuka. Gwaggo ta miƙe tana salati, "Me nake gani haka? Auta ke ce haka babu sanarwa babu komai, lafiyar ki kuwa?" Nan take Shema'u ta saka wani sabon kukan. Aisha ta tashi ta riƙo ta suka zauna. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta goge fuskarta tana kallon su ta ce, "Ina Khadija?" Aisha ta ce, "Ba ta nan, lafiya?" Shema'u ta ce, "Yau yarinyar nan ko ni ko ita a gidan nan, wallahi sai jikinta ya gaya mata. 'Yar iska mara mutunci." Gwaggo ta ce, "Khadija, 'yar uwar taki kike jawo alkaba'i. Me ta yi miki haka? Tana Dutse kina Kaduna." Shema'u ta ce, "Tunda aka yi maganar yarinyar nan da Bahara aka fasa, shikenan na kasa gane kan Murtala. Kullum yana fama da waya, har cikin dare tashi yake yi yayi waya, kuma na fahimci da mace yake yi. To yanzu da na dame shi da complain da ya gaya min shi fa aure zai ƙara, kuma wai Khadija zai aura. Ai wai Allah bai hana ba. Ashe shegiyar yarinyar nan da ita yake waya. Ashe munafukar yarinyar nan da Buhari ya fasa aurenta shine ta koma kan mijina. Na ce ban yarda ba, shine ya ce sai dai in bar gidan dan shi babu wanda ya isa ya hana shi auren Khadija. Har da mun gorin wai har yau ban haihu ba." Ta sake saka wani sabon kukan. Gwaggo ta miƙe tsaye, "Menene kike cewa? Ita Khadijan ce ta je har gidan mijinki take neman kashe miki aure, ita ta shiga? Lalle ɗan adam. Wato yarinyar nan ne za ta nuna wa bariki ko? To wallahi bata isa ba, za ta zo ta same ni ne a gidan nan. Shi ma kuma munafikin da ya koro min ke zai zo ya same ni ne. In bai wasa ba biyu babu zai yi, dan babu wanda zai aura masa Khadija, ko da ko ya rabu da ke in har ina raye." Aisha kam dafa kanta kawai tai tana juya lamarin a ranta. Lalle Abba ya yi gaskiya. Ran nan da ya ce Allah ya ɗauke Umma ne saboda yana son ta, saboda baya son ta ga baƙin cikin da suke gani a yanzu. Khadija ina ita ina mijin Shema'u. Haka Khadija ta dawo aka kwashi drama, ashe Riga ta shirya. Dan tun da Shema'u ta taho Murtala ya kira ta ya gaya mata, don haka da ta zo gidan su Gwaggo suna faɗa ita ma tana mayar musu. Bakinta bai mutu ba ta ce, "Gwaggo, ji nake ran nan ke ce kika ce za ki haɗa ni da Yaya Faruku. Kika ce dama ba kya son matarsa. Wato kin yarda in je in kori 'yar wani amma ke kar in koro miki taki ko? Kuma ke ce kika ce min burin kowace budurwa shine ta samu miji na nuna wa sa'a. To ni na samu Murtala. In ya Shema'u za ta yarda mu zauna tare shi kenan. In ba za ta yarda ba sai ta dawo gida ni in tafi." Ranar dai gore-gore tsakanin Gwaggo da Khadija babu wanda ba a yi ba. Cikin rashin sa'a sai ya Faruku ya zo gaida Gwaggo, ya tarar sun ci ɗamara suna faɗe faɗan magana ita da Khadija. Ya tambaye Shema'u ta ba shi labarin abin da ya faru. Aiko ya gaggaura wa Khadija mari ya cire bel zai dake ta, ta gudu ɗakin Aisha ta rufe ƙofa. Ita dama Aisha tun da suka fara tana ɗakin ta a kwance ko leƙowa ba ta yi ba. Sai ga Khadija a guje tana saka sakata. Aisha ta tashi zaune tana kallon ta, ta ce, "Yanzu kin kyauta kenan?" Khadija, a ina ana barin halak ko don kunya. Kuma yanzu Gwaggo sa'ar ki ce da zaki zauna kuna faɗe faɗan magana ke da ita, maƙota suna jin ku. Har ki jawo a rake ki a banza Khadija. Ta jiyo ta watsa mata harara ta ce, "Ina ruwanki? Ita fa rayuwar nan zamanin Annabi shaho ce, kowa rabansa yake wafta. Ke dai kawai you are the lucky one. Kina kwance Allah yake miki komai, rayuwarki komai yana tafiyar miki daidai, ga karatun ki kin samu abin da kike so, ga miji Allah ya kawo miki har gida, ni kuma fa?" Sai kuma ta juyo tana kallon Aisha sosai tana murmushi. Ta ce, "Ni kam yanzu na daina considering kowa, I'm going to use everything I have to get what I want. What I want a yanzu kuwa shine mijin aure, ban damu ba ko mijin Shema'u ne ko mijin waye." Aisha bata yi mamakin kalaman Khadija ba saboda ta riga ta san halin Khadija. A rayuwa kanta kaɗai ta sani, bata damu da kowa ba. Sai da ta bari Faruku ya tafi sannan ta buɗe ƙofa ta fita har ɗaki ta je ta samu Shema'u ta bata haƙuri. Ta kwantar mata da hankali sosai ta nuna mata cewar Khadija ita kaɗai take haukanta. Babu yadda za a yi Abba ya goyi bayanta, don haka ta saka a ranta cewa wannan abin ba zai yiwu ba. Ranar sai ga Aisha suna hira da Gwaggo, har Gwaggo tana ba wa Shema'u labarin neman auren Aisha da za a zo gobe. Shema'u ta yi mata murna suka fara shirin abincin da za a yi wa baƙi. Aisha ce ta roƙi Gwaggo cewar kar a gaya wa Abba maganar Khadija tukunna, yanzu hankalinsa gaba ɗaya yana kan baƙin da za a yi gobe. A bari sai ya nutsa tukunna, tunda yanzu ba lafiya ce ta ishe shi ba. Washe gari tun safe Aisha da Shema'u suke shirin abinci, fried rice suka yi musu masu kyau. Duk da dai babu nama amma ta ji kayan lambu ta yi shar da ita. Sai kuma suka haɗa kunun aya mai kyau shi ma. Shema'u ce ta ce fried rice ɗin nan za ta fi shiga da coleslaw. Don haka daga cikin jakarta ta fitar da kuɗi ta bayar aka siyo kayan coleslaw. An samu komai amma kuɗin ba za su isa a sai salad cream ba. Don haka Aisha ta ce za ta iya haɗawa da kanta, ta ce a siyo mata ƙwai da lemun tsami. Ana kawowa ta fasa ƙwan ta cire gwaiduwar ta zuba farin a cikin blender ta matsa lemun tsami a kai. Sannan ta zuba shuga teaspoon 1, gishiri rabin teaspoon, ta kunna blender ɗin ta yi blending ɗinsu. Har sai da suka haɗu suka yi kumfa sannan ta ɗauko man gyaɗa tana zubawa kaɗan-kaɗan tana blender. Nan take sai ga mayonnaise ya haɗu sosai. Ga daɗi har ya fi na kamfani ma, ga kuma lafiya tunda ba a saka masa chemicals ba. Tana gamawa suka haɗa coleslaw ɗinsu suka rufe da foil paper. Duk abin da suke yi Khadija tana ɗaki tana jin su. Sai da suka gama komai Aisha ta shiga ɗakin sannan ta ga Khadija a kwance. Ta ce, "Munafurcin banza munafurcin wofi, wai kenan 'yar uwata uwa ɗaya uba ɗaya amma ba za ki taya ni yaƙin neman abin da nake so ba." Aisha ta ce, "Khadija, da a ce abin da kike so abu ne mai kyau da sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen nemo miki shi. Amma ni ba zan taya ki ƙoƙarin raba aure ba." Daga nan bata kula ta ba. Ta rabu da ita tana ta faɗin maganganunta. Alhamdulillahi an yi sa rana an gama. Sun kawo kuɗin su 100,000, shi kansa Abba sai da ya mamakin kuɗin saboda ganin yaron ba aikin yi ne da shi ba. Yanzu ma yake ƙoƙarin kammala karatunsa. An saka rana wata 5 saboda ana so bikin ya zo daidai hutun second semester ɗin su Aisha. Lokacin kuma shi Kamal ya kammala nasa karatun. Baƙi sun ci abincin amarya kowa yana santi, Abba ko bakinsa har kunne musamman ganin su duk Fulani ne. Kuma manyan mutane 'yan uwan Abba ma da suka zo karɓar baƙi sun nuna wa gamsuwarsu sosai da ganin dangin Kamal. Haka suka zauna suka yi ta wasa da dariya gwanin ban sha'awa a cikin gida. Kuma bayan Aisha ta yi wanka ta shirya sai ta fito falo suka zauna suna cin abinci ita da Shema'u. Duk da cewa rabin hankalinta yana soro a ranta tana son jin abin da suke cewa. Shema'u ta lura sai ta fara tsokanar ta, ko in je in jiyo miki abin da suke cewa ne?
Aisha ta sunkuyar da kai tana jin kunya. Shema'u ta ce, ni ma haka na ji ranar da Murtala ya aiko tambayar aure na. Daga ni har shi hankalinmu a tashe yake don ba mu san ko za a bayar ba ko kuma a hana. Sai ni nake kiransa ina kwantar masa da hankali. Gani yake wai mu Fulani ba ma so mu ba wa wani 'ya'yanmu in ba Fulani ba. Aisha ta tuna da kamar yau musamman ya ɗauki azumi don neman sa'a. Shema'u ta ci gaba da bata labari. Aisha, tun da aka yi aurenmu da Murtala ba mu taɓa samun matsala ba. Murtala bai taɓa yi min ko da mugun kallo ba ne. Kuma ni kam zan iya ba da shaidar Murtala ko a ina ne baya neman mata, ni kaɗai ce budurwarsa, kuma tun da muka yi aure bai kuma yin wata ba. Ta ajiye tsokalin hannunta, hawaye yana zubowa daga idanuwanta. Ta ci gaba, amma wai yanzu Murtala ne mai ce min in haɗa kayana in bar masa gida. Yadda kika san fa mahaukaci haka ya rikice min, wai akan Khadija. Wannan yarinyar da na rena da hannuna. Kuma ni babban abin mamakin fa, wai a waya kaɗai ta juya masa hankali har haka. Saboda lokacin da ta je can babu komai a tsakaninsu sai mutunta juna. Lokacin abokinsa ne yake neman ta. Amma wai daga rabuwar Buhari da Khadija a cikin sati 2 har ta juya ra'ayin Murtala zuwa wajenta. Yarinyar da ta iya yin haka ta waya, menene ba za ta iya yi a fili ba? Khadija shaiɗaniya ce. She is a devil. Da sauri Aisha ta rufe mata baki ta ce, haba yaya Shema'u. Ko menene Khadija ta yi miki, still yar uwarki ce, don Allah kar ki muzanta ta. Gwara mu haɗu mu yi ta yi mata addu'ar shiriya. Shema'u ta ce, to addu'a kika ce, kuma na yarda da addu'a. Amma ba don haka ba da sai in ce Khadija ta yi nisa ba za ta ji kira ba. Dan zaman da ta yi tare da ni a Kaduna na yi mamakin ta sosai. Waɗansu abubuwan da Khadija ta sani ko ni matar aure ban san su ba. Don haka kowanne namiji Khadija a tafin hannunta take ganin sa. She can corrupt even the most of men. Aisha ta jinjina maganar tana neman solution a ranta, amma ta rasa. Don haka sai kawai ta ci gaba da kwantarwa da Shema'u hankali, tana nuna mata cewa sharrin shaiɗan ne yake aiki a kanta, akan Khadijan da Murtala. Nan gaba za su gane cewa abin da suka yi ba daidai ba ne ba. Bayan baƙin sun tafi, Abba bai shigo gidan ba, sai da ya gama sallamar duk 'yan uwansa da suka zo sannan ya shigo. Su Aisha suka gaishe shi ya amsa da fara'a. Aisha ta jima rabon da ta gan shi cikin walwala irin ta yau. Gwaggo ta shigo falon ita ma tana fara'a. Tana zama Abba ya ɗauko kuɗi ya ajiye a gabanta ya ce, to yaya, ga kuɗin auren ƴarki nan an kawo, an saka rana wata 5. Za su kawo lefe da sauran kaya nan gaba. Gwaggo ta ɗauki kuɗi tana ƙirgawa. Sai da ta gama ta ce, 100 fa kenan Zayyan. Ya ce, 100 cif to kuma ba wannan ba. Karamcin su da martabar su ni shi yafi komai burge ni. Gwaggo ta ce, kai masha Allah, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kaga yarinya mai ƙashin arziki. Ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Allah ya sa a yi da mu. Gaba ɗaya suka ce amin, banda Aisha da ta sunkuyar da kai tana wasa da hannunta. Shema'u ce ta kawo wa Abba abinci, ya karɓa yana ci yana ba su labarin yadda aka yi ta santin abincin a gurin taro. Gwaggo ta ce, ai Aisha kan ba daga nan ba, in da a ɓangaren girki ne to ba da damuwa wajen kai ta gidan miji. Aisha kan mamakin Gwaggo take. Matar da bata taɓa yaba mata ba, ko ta yi girkin sai dai ta cinye ta suɗa hannunta babu yabo ballantana godiya. Yau gashi saboda ta haɗo su da Khadija tana yaba mata. Duniya kenan. Hira suka zauna suna yi sosai, sai daga baya Abba ya ce, wai ina Khadija ne, ko ta fice yawon nata na fama? Gwaggo ta ce, Khadija tana ɗaki tana jin mu. Abba ya ce, ba ta da lafiya ne? Nan Gwaggo ta zayyane masa dalilin zuwan Shema'u gida, ta ce kuma wai yarinyar nan dan ba ta da kunya bata san mutuncin na gaba da ita ba. Ni za ta tsaya tana faɗa wa maganganu dan na gaya mata abin da ta yi bata kyauta ba. Abba dafa goshinsa kawai yayi yana juya kansa. Shi kam ya zai yi da Khadija ne a duniyar nan? Ya ɗago kai yana kallon Gwaggo ya ce, kin gani ko yaya? Kin ga abin da nake gaya miki akan yarinyar nan ko? Ta riga ta fitsare, ba ta ganin kowa da gashi a duniyar nan. Wannan abin kunya da me ya kama ni Zayyan? Gwaggo ta ce, ai ta koya min darasi ni ma yanzu. Da gani nake yi takura mata kake ƙoƙarin yi. Ina ganin yarinya kyakkyawa kamar ta ai ba za a ce za a hana ta samari ba. Ashe ita 'yar macijiya ce. Kyawunta ne yake ruɗar mutane suke mantawa da dafinta. Abba ya taɓa wa Shema'u haƙuri ya ce, shi kuma yaron banza zai zo da ƙafar sai ya same mu ne. Mu zai mayar ƙananan mutane, ya nemi ya kuma ya dawo ya nemi ƙanwa. A ina aka taɓa yin haka? Karki kuma bi ta kansa har sai ya yi nadama ya zo ya ba da haƙuri. Ita kuma Khadija ban san ma mai zan yi mata ba, ko a mari zan sa a saka min ita. Gwaggo ta ce shi kenan ma da kowa ya huta.
Aisha ta ji babu daɗi a ranta ta ce, Abba, ni ina ganin saka ta amari ko wani tsaurarawa a kanta ba zai yi tasiri ba, sai dai ma ya ƙara tunzura ta. Ni a shawara ta shine ka kira ta ku zauna kai da ita, ka yi mata nasiha mai ratsa zuciya, ka gaya mata cewa abin da take yi ba daidai ba ne ba, sai ta fahimci cewa abin da take yi ba daidai ba ne ba, sannan za ta yi ƙoƙarin gyarawa. Abba ya ji daɗin shawarar Aisha, don haka ya ce zai duba ya gani. Tun daga ranar Abba yake jan Khadija a jiki da nasiha da lallami, wani lokacin ya haɗa da faɗa. Gwaggo kam daga farko babu ruwanta da ita, daga baya Abba ya saka Khadija ta durƙusa har ƙasa ta ba Gwaggo haƙuri, sannan kuma ta ba ita ma Shema'u haƙuri. Murtala kam har sati ko waya bai yi wa Shema'u ba. Ballantana ya zo biko, duk ta damu don har ramewa ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Ranar nan sai da Aisha ta bari Khadija tana bacci sannan ta ɗauki wayarta. Dama babu security tunda ta san babu mai ɗaukar mata. Ta nemo namba ɗin Murtala ta rubuta masa tas kamar haka. Salam, a gaskiya Murtala ni kam na yi nadamar abin da muke aikatawa. Ban fahimci cewa ba daidai muka yi ba sai da na ga yaya Shema'u a gida. Naga irin halin tashin hankalin da take ciki. Gaskiya ba mu kyauta mata ba. Ni kam na yi nadama kuma gaskiya ba zan iya ci gaba da cin amanar ta ba. Ka yi haƙuri ka mayar da matarka, ka taya ni addu'ar samun miji na gari nema. Kar ka kira layi na don ba za ka samu ba. Na gode. Mai maka fatan alkhairi, Khadija. Tana gamawa ta tura masa, sannan ta yi blocking namba ɗinsa a wayar, ta kuma yi deleting. Ta duba duk social media ɗin Khadija, ta yi blocking Murtala, ta kuma yi deleting. Zuciyarta tana ta zuga ta akan ta duba chatting ɗin Khadija ta ga abin da take aikatawa, amma kuma ta ƙi saboda ta san ba lallai ta gano alkhairi ba. Ƙazantar da baka gani ba kuma tsafta ce. Sannan kuma Allah ya hana bincike akan abin da bai shafe ka ba. Washe gari wayar Kamal ce ta tashi Aisha daga bacci. Dama tana period, don haka bata tashi da asuba ba. Ta ɗauka cikin bacci ta ce, "Hello." Ya ce, "Amaryata." Dama haka yake ce mata tun sanda aka kawo kuɗin. Ta ce, "Ka ga bana so fa." Ya ce, "Ba kya son me? Ba kya son ki zama amaryar tawa?" Ta ce, "A'a, ni ba haka na ce ba." Ya ce, "To menene ba kya so ɗin?" Ta ce, "Tsokana." Yi dariya ya ce, "To yanzu Humaira, idan Kamal bai tsokani Aisha ba, wa kike so ya tsokana?" Ta ce, "Ba kowa." Ya ce, "Yauwa, ke ma kin san ke ɗin nan ce dai guda ɗaya kamar zuciya." Ta yi murmushi tana jin daɗi a ranta ta ce, "To yanzu ya za a yi? Kayan lefe ya kuma take son zuwa siya, shine ta ce in tambaye ki size ɗinki." Ta buɗe ido ta tashi zaune da sauri ta ce, "Size ɗin me?" Ya ce, "Au, tambaya ma kike yi size ɗin me? To shikenan, bara in faɗa tunda baki sani ba." Ta ce, "A'a, na sani, ba sai ka faɗa ba." Ya ce, "Ni ban ga abin kunya ba. Wata nawa ne ya rage in yi ta auna kayana?" Ke ta katsa wayar ta jefar da ita akan gado ta dafa kanta. Na shiga uku, dama Kamal haka yake ban sani ba. Ƙarar wayar ta ji ta ɗauka har ta katse don ta san shi ne. Ya sake kira, sai da ya kira wajen sau biyar sannan ta ɗauka. Har yanzu akwai alamar dariya a muryarsa ya ce, "Wannan kunyar taki ita take ƙara min son ki, Humaira. Amma ni dai so nake a ajiye ta a waje, kar a je min da ita a gida." Ta ce, "To ni dai kar ka sake yi min irin wannan maganar." Ya ce, "Na yarda, na daina. Yanzu me kike so in ce wa Yakumbo? Kin ga fa cewa ma ta in gaya miki ki shirya mu tafi da ke gurin siyayya. Kin ga sai ki zaɓi duk abin da kike so da kanki, kar a je a siyo miki abubuwan da ba kya so. Kuma kin ga in muka tafi tare ba sai kin faɗi size ba, ke za ki ɗauka da kanki." Ta yi shiru tana tunanin ita kam ina za ta iya zuwa siyayyar kayan lefe tare da surika. Haka kawai kuma sai ta je tana ɗaukar panties da bra a gabanta tana kallo. Wannan abin kunya da me ya kama? Ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan iya zuwa ba, amma bara in haɗa ku da Khadija. Ita duk ta san abin da nake so kuma size ɗin ma ta sani." Ya ce, "Ok, kin ga dama iyayen su ɗaya da Maryam. Shikenan, ki gaya mata ta shirya, zan shigo in kai ta gurin Yakumban sai mu wuce." Ta ce, "Kano za mu je. Ni kam yau na san sai an wahalar da ni. Dama da ke ne, kin ga ai sai ki rinƙa yi min sannu ina jin daɗi." A haka suka yi sallama ta kashe ta tashi Khadija ta tashi tana turo baki. "Ne me zan yi miki da sassafen nan ne? Ki bar ni dan Allah in yi bacci na." Aisha ta gaya mata zancen tafiya Kano siyayya. Ai nan take Khadija ta wartsake, dama mai neman kuka ballantana an jefe shi da kashin awaki. Ita dama neman abin da za ta fita waje take, ballantana zuwa Kano siyayya. Cikin minti 30 ta yi wanka ta shirya. Wata doguwar rigar material ta saka orange color, aka gyara gashin nan, aka sauko da shi kafaɗa, aka turo ɗan kwalin nan gaban goshi. In ka ganta za ka ɗauka gasar sarauniyar kyau za ta tafi. Da ƙyar Aisha ta matsa mata ta saka babban mayafi, dan da mayafin after dress ta ɗora. Ta ɗan sha kunun da Aisha ta dama kaɗan, ta ce ta ƙoshi. Allah Allah take Kamal ya zo su tafi. Tana jin ƙarar wayar Aisha kuwa ta riga ta miƙewa. Har mota Aisha ta raka ta, ta buɗe gaban mota ta shige tana taunar cingon. Aisha ta zagaya ɓarin Kamar suka ɗan taɓa soyayyarsu suka wuce.
Sai bayan Isha sannan ya dawo da Khadija ta shigo da leda a hannu tana jan kafa saboda tsabar gajiya. Ta ce da Aisha, angon ki yana mota yana jiran ki, wai ba zai tafi ba sai ya ganki. Da sauri Aisha ta gyara fuskar ta ta saka hijab ta fita. Yana mota a zaune ta buɗe gaba ta zauna. Ya jiyo yana kallon ta da juyayyun idanu. Humaira, na gaji da yawa wallahi, wai dama haka auren yake? Dariya ta ce, gajiya tun yanzu, me aka yi da maza? Na ce kin ga wahalar da suka bani kuwa? Mu ne daga Kwari mu dawo bakin asibiti, sannan mu koma Sabon Gari, daga nan mu biya Jifatu. Babu inda ba mu je fa yau a Kano. Ga tafiya daga nan to and fro. Kuma babu yadda ban yi da Nura ba ya raka ni, ya ƙi, wai shi ɗan bokon addini. Ta ce ayya sorry, kai da tuƙi ma kaɗai kai kake raki, su da suke shiga kasuwar kuma fa. Ya tsaki ya jingina kansa a headrest ɗin motar yana kallon ta ya ce, kin ga yanzu da an yi bikin Aida sai in samu in huta sosai ko?
Ko ɗan tausan nan kin ɗan yi min ko? Ta ɗauke kanta gefe ta yi dariya. Shi ma dariyar ya ce ba komai, lokacin ki ne yanzu, ga saƙonki in ji Yakumbo. Bayan ki aka yi wa siyayyar fa, amma wai ba za mu dawo miki hannu rabbana ba. Shine ta bayar da wannan wai a kawo miki, ya miƙa mata 'yar ƙaramar leda. Ta karɓa ta ce na gode sosai, ka ce mata na gode. Ya ce to buɗe mana mu gani menene a cikin. Ta ko yarda amma ya takura mata sai da ta buɗe. Sarƙa da ɗan kunne ne a ciki, sai roll on da body spray. Ya ce ‘yar gata, ni ko turaren ba a siya min ba. Ta miƙa masa body spray ɗin ta ce to gashi na baka ne. Ya karɓa ya fesa, ita ma ya fesa mata, sannan ya saka a aljihu ya ce na ringa jin ƙamshin ina tunawa da ke. Sannan ya miƙa mata wata babbar ledar kuma ya ce ga tawa tsarabar nan. Ta karɓa shi ma ta yi masa godiya sannan suka yi sallama. Sai da ta ga tafiyar sa sannan ta shiga cikin gida. A falo ta tarar da Khadija ta saka gasasshiyar kaza a gaba tana yaga tana zuba wasu gwaggwazance. Su kuwa sama-sama suke amsa mata. Ta ce wallahi in kun ga kayan da muka siyo sai kun yi mamaki. Wannan mata ba ta jin zafin kuɗi. Fitar da su kawai take kamar ba ta son su. Sai dai in sun ƙare ta ba ya Kamal ATM ɗinta ya je ya ciro wasu. Ga ƙanwarsa Maryam, ba ku ga yadda muka saba da ita ba, har mun yi exchanging ɗin namba. Sai da ta kusa cinye naman ta sannan ta ce ga nama fa in za ku ci. Ta tashi ta shige ɗaki tana 'yan waƙoƙinta. Tana shiga ɗaki Gwaggo ta yi tsaki ta ce Allah wadaran naka ya lalace. Aisha ta buɗe ledar da Kamal ya bata, ita ma kazar ce a ciki da furit da yawa. Ta ɗiba ta ajiye wa Abba, sauran kuma suka zauna tare da su Gwaggo suka ci. Washe gari Shema'u take ce mata, mutumin ki jiya da daddare ya yi min message wai in yi haƙuri waye da waye. Ni ko reply ban yi masa ba. Aisha ta ji daɗi don ta fahimci tarkon da ta ɗana wa Murtala ya kama shi. Da daddaren ranar Kamal ya zo gurin Aisha, suna ɗakin soro suna hirar su kamar yadda suka saba. Ta kawo masa tuwon semovita da miyar busasshiyar kuɓewa da ta sha man shanu, ga kuma ruwan sanyi a gefe. Amma shi bai kula abincin ba sai zuba mata labarin gininsa da yake yi yake. Kin ga da za ki yarda da sai ki zo mu je ki gani. Inda akwai abin da bai yi miki ba sai ki faɗa a gyara. Ta maƙala kafaɗa ya ce kin ga dama ai ya kamata ki je ki gaishe da Yakumbo ko? Ta ce ni kunya nake ji wallahi. Ya ce to yanzu ya za a yi ki ga ginin tunda a cikin gidan ne kawai part ne daban. Yakumbo fa bata da matsala sam. Na tabbatar miki in aka yi bikin nan sai kin ji ta kamar Umma. Ta ce ni ma ina son ta. Amma ba yanzu ba, in na je gidan ba shi kenan ba. Haka ya haƙura ya ƙyale ta, sai a hotuna ya nuna mata tsarin ginin da yake yi, ya yi mata kyau sosai. Ya tambaye ta gyara ta ce babu. Suna cikin hirarsu sai ga Khadija ta shigo. Aisha tana kallon ta sai da ta ji wani abu a ranta na rashin daɗi saboda irin kayan da suke jikin Khadija. Irin shigar da take yi sanda tana zuwa makaranta, riga da siket, wuyar rigar ya sauko sosai. Siket ɗin ya kama ta daga sama, daga ƙasa kuma ya buɗe sosai. Babu ɗan kwali a kanta sai siririn mayafin da ta ratayo daga kanta ya sauko wuyanta. Tana daga tsaye ta ce yaya na barka da zuwa. Sai da Kamal ya gyara murya sannan ya ce barka dai Khadija, ya gajiyar ki ta jiya? Ta ƙaraso ciki tana cewa ta bi lafiya. Kan kujerar da ke tsakanin Aisha da Kamal ta je ta zauna, nan take kamshin turarenta ya cika ɗakin. Ta ce yaya Aisha ya baki labarin yawon da muka yi jiya kuwa? Ta juya gurin Kamal, ai yaya na babu inda na fi gajiya irin shiga sabon garin nan. Kamal ya gyara zama ya ce ai shi yasa na so a ce kun bar ni a mota na yi zama na. Amma Yakumbo ta ce lallai sai na bi ku na taya ku ɗaukar kaya. Sai ka ce wani ɗan dako. Khadija ta yi dariya ta ce ai gwara da ka shigo ɗin, ai da ba za mu iya ɗaukar kayan ba. Nan take hira ta ɓalle tsakaninsu. Daga hirar Kano suka koma hirar ƙawayen Khadijan da suke kai masa ɗinki. Daga nan kuma sai hirar makaranta da lectures ɗinsu. Da yake duk art suka yi, Aisha kuma science, don haka bata san bata lectures ɗinsu ba yau.
Suna ta hirar su Aisha ta ce, "Kamal, baka ci abincin ba fa." Da sauri Khadija ta ce, "Ai dama yaya Aisha ba haka zaki kawo masa abinci ki ajiye masa ba. Zuba masa zaki yi ki bashi." Ta ɗauko tire ɗin abincin ta kawo gabansa ta durƙusa ta fara zuba masa. A lokacin Kamal ya kai dubansa kanta saboda yana yin kayan jikinta da kuma durƙusawar da ta yi. Gaba ɗaya ƙirjinta a bayyane yake a gare shi. Da sauri ya miƙe kamar wadda kunama ta harba, sai da ya yi kamar taku 5 tsakaninsa da ita sannan ya tsaya ya kalli Aisha ya ce, "Umaira, kin ga na manta, ya Kumba ta aike ni wani waje, I'm sorry. Sai dai gobe na dawo in Allah ya kai mu." Aisha ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Baka ci tuwon ba fa." Khadija ta miƙe daga durƙusan da ta yi ta gyara rigarta ta juyo ta ce, "Ko dai ni ce na takura maka ka kasa cin abincin, to bara in tafi gida, dama ni ma na gaji." Kamal dai bai ce komai ba sai ya koma ya zauna yana cewa, "Bara kawai in kira shi a waya mu yi magana." Tunda Humaira ta ce Kamal ya zauna ya ci abincin, to dole ya zauna. Khadija ta yi murmushi ta ce, "A sha soyayya lafiya, ni na yi nan." Ta shige ta gabansa tana jujjuya jikinta kamar 'yar macijiya. Tana fita Kamal ya sauko ya ƙarasa zuba abincinsa da kansa ya fara ci. Ai bai san sanda ya cinye ya ƙara ba. Ya ɗago kai ya kalli Aisha ya ce, "In aka yi bikin mu kullum da daddare irin wannan tuwon zaki yi ma. Da safe a ɗumama shi." Ta ɗauko filon kujera ta zagayo ta saka masa a bayansa. Ya harare ta ya ce, "Wai kin ɗauka santi nake yi?" Ta ce, "A'a, kawai dai na saka maka filo ne don ka ji daɗin zama." A haka a hutun Aisha ya ƙare, suka koma sabuwar semester. Kullum suna haɗuwa da Kamal a makaranta, amma Nura sam ba ta ganin sa. Ran nan dai ta kira shi a waya ta ce, "Ka ɓuya gaba ɗaya yanzu ka guje ni." Ya ce, "Ba haka ba ne ba Aisha. Abubuwa ne suka yi min yawa. Kin ga final semester nake, ga project ina yi." Ta ce, "Ai ba kai kaɗai ne mai final semester ba, ga Kamal nan shi ma ai yana project ɗin, amma kuma bai takura kansa kamar kai ba." Ya ce, "Kamal daban Aisha, shi art yake yi, project ɗinsu bai kai namu wahala ba. Sannan kuma yadda kuke da Kamal komai abubuwan da suke gabansu, ai dole ya yi making time for you ko?" Murmushi kawai ta yi. Sun ɗan jima a haka sannan ta ce, "What about you? Yaushe za ka yi aure?" Ya ce, "Aure kuma? Rufa min asiri, ni da ban ajiye ba ban kuma ba wa wani ajiya ba, ina ni ina aure yanzu?" Ta ce, "Ba ga abokin kan nan zai yi aure ba?" Ya ce, "Kamal ɗan gata ne, auren gata za a yi masa. Komai na san yi masa za a yi, ni ko babu wanda zai yi min, iyayena da ni suka dogara. In na gama karatu na samu aiki in riƙe su da ƙannena, don haka ni da aure sai nan da kamar shekara 5." Ta ce, "Har 5?" Ya ce, "Eh, yanzu in na gama wannan makarantar zan yi service one year, sannan in tafi masters at least 2 years, sannan in fara neman aiki, sai na samu aikin kuma zan fara shirin aure." Ta jinjina maganarsa ta ce, "Allah to ya tabbatar da alkhairi." Ya ce, "Amin, yanzu kika yi magana." Aisha da Kamal soyayya suke zubawa tsaftatacciya, babu abin da suka saka a gaba illa cikar burinsu na ganin lokacin da aka ɗibar wa aurensu ya cika. Lokacin da za a kawo lefe, Abba da kansa ya kira mutanen Kano ya sanar da su. Su biyar suka ɗauko shitar mota suka taho karɓar kaya. Nan ma a Dutse 'yan uwan Abba sun zo sosai. Gwaggo ko ita ce mai masaukin baƙi, sai washe baki take yi. Shema'u ma da sauran 'ya'yan Gwaggo duk tare da su aka yi komai. Sai a ranar Khadija ta fara sakewa, sai ga har ita ce mai bayar da kuɗi a siyo abin da babu. Amarya Aisha kuwa tana ɗaki ta ƙi fitowa saboda tsokanar ta da 'yan uwa suke yi. Sa'an Bilki ne suka zage sosai suka fitar da kuɗi aka yi wa baƙi abinci. Wannan karan kan har da pepper chicken da snacks aka yi musu. A ɓangaren ango ma mutane sun zo sosai. Haka aka yi taro cikin girmama juna da mutunci. Aka rabu kowa yana sa albarka. 'Yan uwansu Aisha babu wanda bai yi mamakin irin yawan kayan da aka kawo mata ba. Akwati set biyu kuma cike da kaya masu kyau da nagarta. A ranar da daddare Abba ya kira taro, shi, Anti Bilki, Gwaggo da kuma Aisha da Khadija suka zauna suna ta tsare-tsaren yadda bikin zai kasance. Abba ya ce, "Dama da akwai filaye na guda biyu da na siya da sunayensu su biyu. Na ajiye saboda in bikin su ya tashi in siyar in yi musu amfani da shi. Sannan kuma ga kuɗinta da aka kawo 100,000. Ga kuma kuɗaɗen albashinta da mama take bata duk wata, shi ma duk ina ajiyewa. Ina ganin in aka haɗa insha Allah za a fita kunya." Anti Bilki ta ce, "Amma kar mu manta fa bayan kayan ɗaki akwai gara. Yadda suka haɗo mana waɗannan kayan dole mu yi musu gara mai kyau mu ma." Khadija ta ce, "Abba, ni ga shawara. Kayan Umma da ake ta ajiye su, me yasa ba za a siyar da su ba tun daga lokacin buƙatar kuɗin ta tashi? A samu dai a fita kunya, ai shine abin da ake buƙata ko?" Abba ya ce, "To yanzu in muka tatuke kanmu muka yi wa Aisha aure, ke kuma idan naki auren ya tashi ya za mu?" Ta ce, "Kafin nan ai Allah zai hora wasu kuɗin. Babu wanda ya san me gaba za ta kawo." Aka yarda da shawarar Khadija. Don haka aka haɗa kayan da Umma ta mutu ta bari kaf aka siyar. Suturar ta kaɗai aka bari aka raba wa Khadija da Aisha. Sosai ake shirye-shiryen biki, amarya kam kallon su kawai take yi. Duk Abin da za a siya aka tambayi ra'ayinta sai ta ce ita komai ma aka siya mata tana so. Don haka yawancin siyayyar da Khadija ake zuwa, musamman matan da ita Khadijan ba makaranta take zuwa ba. Sosai Khadija ta fito da kuɗaɗenta da take tarawa ta fara siyayyar kayan fitar biki. Ta yi ɗinkuna sosai har ta yi wa Aisha kala biyu da kuɗinta, amma ta ce ta ɓoye kar Abba ya tambaya ina ta samu kuɗi. Shi ma Abba ya siya wa Aisha kayan fitar biki, da ƙyar da su ɗin goshi Aisha ta ba Kamal ɗinkin. Shi ma cewa ta ba zai auna ta ba, sai Khadija ce ta auna ta suka kai masa measurement ɗin. Ita kuwa Khadija dama duk shi ta kai wa nata ɗinkunan. Ta ce waye zai ga ɓati ya ƙyale. Amintaka ake yi sosai tsakanin Khadija da Maryam. Sosai suke kai wa juna ziyara. Dan yanzu kusan Maryam ita ce babbar ƙawar Khadija. Khadija takan je gidan su Maryam ta wuni. Kuma duk sanda ta yi haka Kamal ne yake dawo da ita gida da kansa. Maryam tana da iyayi da rawar kai irin na Khadija, amma ita kam sam babu ruwanta da maza. Dan yarinya ce mai tarbiyya sosai. Ranar farko da Maryam ta fara zuwa gidan da weekend ne, Aisha tana gida, duk suna falo a zaune Maryam suka shigo tare da Khadija. Maryam ta gaishe da kowa har Aisha, duk suka amsa mata da fara'a. Sai ta koma kusa da Khadija take tambayar ta ina yaya Aishar.